المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، hadara na manya-manyan malumman wannan ƙungiya mai albarka mai suna Majma'u Shababi Tijjaniya, tun daga kan babban malamin Malam Nafi'u zuwa ga malamin mu limamin wannan ƙungiya Ashek Zakariya Hudu Sise, da dukkan wanda ke jinmu, sa'annan da yan uwayenmu almajirai da suke nan, da iyayenmu mata, da dukkan wanda ke da haƙƙi a kanmu, muna cewa da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara wannan saduwanmu mai albarka a wannan bigire mai albarka. An kallafa muna zance wanda yake mai muhimmanci. Zance mai muhimmanci kuwa ana neman mutum mai muhimmanci ne a bashi. To amma saboda kyautata zato aka nema mu ma mu zo mu ce wani abu. Aksarin wayanda suke nan kuwa maluma ne wayanda suka karantar da mu. Alhamdulillah, maluma sun ba mu umarni mu zance akan at-tariqu ila Allah, hanya da mutum zai bi ya samu Allah a kai. Duk abin da aka ce Allah, to kar ka sa sauƙi ciki ko kadan. In dai an ce Allah, saboda za a ce maka wa anna ila rabbikal muntaha. Dukkan abin da kake nema, to Allah ka kai kan shi ka tsaya. To misali, idan mutum yana neman ya ziyarci wani babban mutum, ko shugaban kasa ko wani minista, akwai preparation da yake yana wasu tanadi saboda yadda za a yi ya samu wannan abin nan ba aibi ko ɗaya a cikin shi. To balle Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da farko akwai tunatarwa kafin mu yi maganar mu. Yawa ya kamata mu gane menene at-tariqa, menene addini. Daban-daban ne, amma kaga ya ce daban, ga zata da riƙon wani wuri ya zo, addini ma wani wuri ya zo. A'a, abu ɗaya ne. Kamar a ce maka abu da ka sha babu, ka san cikin kuwa shi yake, amma cewa abu bai fi da shi cikin kuwashin ba. Addini wannan annabawan Allah da manzannai suke zuwa da shi, musamman manzannai. Duk wanda ba annabi ba ne, duk wanda ba manzo ba ne, duk wanda ya zo zai yi aiki ne da ainihin shari'ar da ya tarar a kan ƙarƙashin wannan annabin nan. Amma idan an ce tariqa, wani bawan Allah ne, waliyin Allah, wanda ya yi ibada har Allah ya so shi, ya yarda da shi, ake ba shi dariƙa ya zo wa mutanen Mazowa ƙwayar hankali. Da muka tafi shi ma mai suka nufi da ulul albab, shi suka ce muna al'uqulu sakiya, hankali wanda yake mai kaifi. Idan an yi sawa adali wani da kuka tambaye shi, ya gwada ya fahimci wani abu a ciki. Idan yana zaune ya ce wani ya kashe babu, ya yi tunani a ciki. Idan yana zaune ya ce wacce ta haifu, ya yi tunani a ciki. Ya ce wayanda su ne masu ƙwayar hankali. Ƙwayar hankali da sifar su ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne bayan Allah wayanda suke zikirin Allah a tsaye, a kwance, a zaune, ala kulli hali suna zikirin Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Suna tuntuntuni a cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya tsakanin sama da ƙasa. To kaga wannan zikiri kenan wanda yake ma'anawi. Yanzu idan misali an ce muna a turku ila Allah, wani zai zata zai kama alkurani ya kai shi zuwa ga Allah, wani zai kama tasbihi, wani zai kama istighfari, wani zai kama la ilaha illallah. Gaskiya ne zai kai ka zuwa ga Allah, amma za mu tambaye ka ga wani matsala. Idan mutum ya sha kara ya hau jirgin sama da wanda ya bi jirgin kasa, tafiyar su ba ɗaya ba ne. Kun yi ku kai Ankara, in ana ruwa wata kila cikin ruwan za ka gane, amma wani na nan yana sauka ana ɗaukar shi. In kana so ka gane, bari shugaban kasa ya sauko airport ka gani. Kai wasa da kuɗin ka sha stopin ka, a ɗauke shi a wuce. Kuma dukan ku mutane ne, tafiyan ne daban-daban. Shi yasa in kana so ka kama ainihin hanya da ke zuwa ga mutum zuwa ga Allah, ka san Allah, ka san kanka, shi ne hanyar da na sufaye. Shi ne hanyar da na sufaye. Da farko muna tambaya, idan an ce ma sufaye, wane ne sufi? Ba mutumin da yake sun wani kamar ya yi kamar bai yi ba, shi ne sufi ba. Wanda mai sanyin jiki sunan shi. Amma maluma sun yi fasara ko sun yi tarihi a kan sufanci ya fi 2000, amma dukkansu yana tafiya ne a kan sallama wa Allah rayuwarka gaba ɗaya. Ka tafi rayuwarka gaba ɗaya ka ba Allah. Wani malami na cewa wai huwa an yumitaka al-haqqu anka wa yuhyika bihi. Wai ka kashe kanka, ka kashe rayuwarka, ka rayu da Allah. Wani magana kenan? Ka'ida kuma wani magana ba gane ba, shaka tambayi wanda ya yi. Wai ka kashe kanka, ka rayu da Allah. Wani yana cewa wai man kana faniyan bi nafsihi baqiyan billahi ta'ala. Mutumin da ya karasa kanshi gaba ɗaya, sannan ya wanzu Tsakanin ni da ke ne ba wani ruwan wanga wutar ciki, shi na kashe. Sai ya kashe. To tsakani da Allah, ba za ka taɓa jin wanda ke kafurta 'yan Tijjaniya ko sufaye ba a ce maka yana da irin wannan hali, ba gaskiya ba ne. Wani abin na nan kana son ka kiya, zuciyarka na jan ka sai ka yi, saboda baka ba shi abincin da ya kamata ka ba shi ba, baka ba shi ba. Wannan su ake cewa sufaye. Idan ka bar wuri sai ka zo na farko, misali za mu magana kaɗan a misali akan Tijaniya. Na farko, Shehu Tijani, kafin a ba shi dariƙa, in ka ci abin da ya baka tausayi, amma kai ke da ban tausayi baka sani ba. Na farko, malam bai wurin da wuri yana cewa wa hafiza alqur'ana fi 7 sinin الشيخ العالم الدين المتين. Wasu Tijani ya hafaza alqur'ani yana da shekara 7. Kan shekara 21 ya gama abin da ake cewa wuri gaba ɗaya. Daga nan ina shekara 15 iyayensa suka masa aure. Shekara 16 sai iyayen gaba suka mutu. Sai ya ce matar da ya kamata sake ta. Lafiya, Hausawa da wani karin magana wai ba hada gudu da susa duwawu. In kana gudu kana susa jikinka, to an wuce ka. Sai ya ce wasu bila shi yanzu almar'atu tuhibbul wisada wa Tijani yuhibbul ibada. Wai mace tana son labaru ne idan dare ya jawo a kwanta a huta, shi kuma Shehu Tijani ba abin da yake so sai ibada. Kaga mutum na gudu, wanda ke zaune tafiyar su ba ɗaya ba ne. Ya shiga, ya shiga, ya shiga, Shehu Tijani bai samu dariƙa ba sai ya samu shekara 46 aka ba shi wannan dariƙa. Kuma da aka ba shi wannan dariƙa ba la ilaha illallah ciki. Sanda ya cika karni, ya cika, ya samu shekara 50 daidai, sannan aka ba shi dariƙa. Me kake fahimta ko da yake fahimtar da kai? Abu ne ke hannunka ka da shi wasa, daga shi wasu ke tafiya, suke tafiya har suka mana nisa. Wasu na cewa wai me aka ba Shehu Tijjani da manzo Allah bai kawo ba? Gaskiya ne. Duk mutumin da ya ce maka yana masters, har mai rubuta ainihin ko da professor ne, ba yadda za a iya koyi turanci ba ABC, ba zai yi ba. Ko ya zai koyi turanci na ABC na ciki? To yanzu da yake nufi? Yanzu misali ka karanta alif bawon ka wuce, akwai wanda zai tare ka, mai alif yake nufi, mai bawon ke nufi? Kana ka karanta ka wuce, amma duk ba ce ko ina ba, ga shi na kusa. Shehu Tijjani ya yi ibada ya kai inda ya kai. Ko kai yau kai ibada ka kai inda ka kai, abu uku ne ba ka samu: ba ka samu annabta, ba ka samu siddiƙiyanci, ba ka samu katimiya. Amma duk abin da kai ibada ka tafi ka samu. Za ka zama afradu, agawasu, autadu, menene menene, za ka zama halifatul lahi fil ard, za ka iya samu. Na farko da Shehu Tijjani ya samu wannan gaba ɗaya, sai ya ce ba zan yarda ba wanda bai kulawa da sallah ba. Shi yasa sharadi ne kamin a baka ɗarika Tijjaniya, she kana sallah kuma cikin jama'a, she kuma kana girmama iyayenka, sannan a baka. Tare da cewa akwai wasu jama'an da suke karantar da kai wulakanta iyayenka ba. Uwarka ba mutum ne irin ka ba, ita ta da ka ba, aiko ka kawai ta yi. Amma ai Allah na da iko, yadda yake kwararo da iskar ba, ya kwararo maka, ya kwararo ka haka nan, amma shi sa ka cikin cikin wata ta da kai duniya. Akwai wani bawan Allah wanda ya wa'azi cikin maganganun shi, sai ce wani duniya ba wanda ya fi wani. Bayan ya kare, akwai wani can wanda aka rena shi can na tambaya: "Malam, ka ce mana ba wanda Ba zai yi ba. Ba don Allah ya muna alƙawari cewa manzon Allah in kana cikin mu ba muna azaba ba, ko kuma idan ba ka muna istighfari ba za a yi azaba ba. Da an tos duniya times three. Ato, an taɓa wani bawan Allah an ji wa duniya bare annabi. In ba ka ga girma annabi ba, sai girma ma. Abu ya maka. Abu ya maka. Ita da girma duka. Ko wanda za su baka sadaka. Bugu da kari, Allah ce wa inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya sheka. Muka koma la ilaha illallah. Kalmar da idan mutum duk abin da ya samu ba shi na faɗi ba, banza na cikin addinin musulunci. To wannan menene ma laysa minhu a ciki? To koma wani firka. Bayan ka ga mutum ya yi sallah ya kare, shi ka ce mai kafiri, wannan min addini ne? Bayan ka ga mutum ya yi sallah ya kare, shi ka ce kafiri ne, kai ya ke yi. Shi ka ce min addini ne? Ma laysa minhu, da yake nan. Sa'an nan duk wani abin da yake girmamawa, duk girman shi bayan Annabi Muhammad yake. Shi aka samu yadda ce maka ‘yan hulku ne. Wani addini yake yi? Sa'an nan kuna zaman lafiya a unguwa. Wanda wani suna zaman lafiya, wanda wani suna zaman lafiya. Wannan firkar ne yana zuwa shi ne munkirci. Yana zuwa abin da zai fara muku zai fara raba tsakaninku. Zai fara raba tsakaninku. A sa maka tura wanda wanda wanda, a sa wanda wanda wanda, a sa wanda wanda. Kamin ku fara shi ya cire ka, ya kara da shi. Sa'an bayan ga wannan, da mun tashi masallatai unguwa guda guda ne. Sai ka ga buɗe masallaci gefen mota, a buɗe masallaci nan ba, a buɗe masallaci can, a buɗe masallaci nan. Ba ci gaban addini ba ne. Kuma yana daga cikin abin da ke haɗa bala'i. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai jama'a rahama ne, amma rarrabuwa azaba ne. Ba shi an kai ka lahira sa ka da azaba ba. Shi ka yi wahala, ka yi aiki, ka yi aiki, ka yi aiki. Kada ajiye kuɗi ka wanda bai ba shi sata. Ka fara sha daga nan. Shi yasa kan yadda san kuma don ka gane ko da ke kai ya mai da kai baka san me kake ciki ba. Wataƙila gidan ku akwai tsohon daraja. Misali ni dan gidan garin cewa ne, ko gidan Shehu Abdul Waris, ko gidan Garba Hakim. Aka kuli ruwan gidawa aka ce duka su kawure ne. Sheikh Nasiruddin da suka yi makaranta da suka yi darura, shi aka ce wai dukan su ba musulmai ba ne, kawure ne. Zo nan mu baka musulunci. Da na bincika shi na ga irin wayannan mutane ba su tare da kai. Kai da aka kuli ruwan kan nan, yaya sunanka? Hausawa suna da wani magana fa, wai wawa yana da ciwo ko? Amma ƙarshen su yadda kasa ana ilimi haka kai profesa. Shugaban wawayen duniya shi ne 17. Ka wuce wawa, ka wuce sawawo, ka wuce shangwai, ka kai 17. Ina da kaka kamar ba yi wasu ba. Shan wani dan iska a baru yana zagi shi kuma bishi. Dole ya hankali ko yake ba wala. Ina hankali ko yake? Bayan ya gama taka kakanka, shi ku je ku gamu da shi da baban shi da bai kai iyayen ku ba, yana cewa Allah gafarta wa baban shi, kuma kana cewa amin. Malam, me sunan ka tukuna? Musa Allah ba su taba cewa wani ya kawo kuɗi ba. Ba su taba cewa sai ka kawo kuɗi sannan a baka dalika ba. Kai ne zo ka shiga. Kai wasa ma wanda ya baka dalika ya yi baka kuɗin lore ba.
Wallahi haka ne. Da yawa.
Yana yiwa.
Da yawa.
Shi yasa ake ce mana as-sufiyu gayatuhu huwa Allah. Da aka samu shashashen malami a Najeriya wai huri. Akan wannan magana, wai in ka zama sufi shi ka zama Allah. Eh, ba shi ne. As-sufiyu gayatuhu huwa Allah. Wai mutum ya zama sufi ya kosa, wai shi zama Allah.
Ba ka gani malam, ba ka gani. Sannan akwai wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai mai neman duniya da lahira. Sannan akwai mai neman ridallah, gayatuhu ridallah, wancan gayatuhu a duniya, na biyu gayatuhu a duniya wal akhirah, na uku gayatuhu ridallah. Sauran matsayi guda. Qur'ani na ce mana, ya Rasulullah, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ya Rasulullah, ka ba kanka haƙuri da bayan Allah da suke ambaton Allah safiya marance ba don komi ba, Allah kuru. Da Allah tarihin sufiya to ko bai fito ba? Ya fito. Su kuma bayan duniya duniya sarcan. Duk lokacin da kuke zaman lafiya malam, da kuma mutum ya shiga kirim har ya raba tsakanin, ya kamata ka gane wane da shi mana. Ya kamata ka gane wane da shi. Ko tsakaninku, ko tsakanin musulmi da arne, ba yadda a yi zama kowa na zaman shi ba. Saboda misali, idan za a ci kuma shi yaki, za a ci Allah kawai ne ko haka musulmai? To shi kowa ya ba ruwan shi. Idan ya kaka an da kawai da zo. To kaga ko ba don Allah ba, ya kamata ku haɗa kai. Akwai haɗin kai na gari ai ko? Sannan akwai haɗin kai na musulunci. Allah kenan, ina ga musulmi. Kalmar la ilaha illallah fa da talaka da mai kuɗi da malami da sarki ya haɗa ku ɗaya. Ka an taɓa ga wani za a je lahira musulmi an daura shi da lace an sa rami. Sai dai an yi wannan, an yi wannan, ana gwada maka dukkan ku matsayin ku ɗaya, sai dai tsoron Allah. Shi ne kawai. Shi yasa sau da yawa, yan waye kuma sau da yawa muna cikin wayan da yasa ake taka mu. Wallahi sufanci gaskiya ne. Yadda ka san Allah gaskiya ne, Annabi gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, haka sufanci ke gaskiya. Inama so da yawa abin da ke kawo a yi gaddama, wanda ke magana sufancin ya san sufancin kuwa? In ka san sufancin mun ji, inda ka je kai magana na ake so kai magana kuwa? Idan an ce rago ya bace, shi aka kana yawo cikin akurkin kaji, ya kamata mu gane ka da saura. Da cikin garken shanu ya kamata ka shiga. Shi ne mutumin da yake da ilimin sufanci, ya je yana amayewa gaban wayanda ba su san shi ba. Wallahi za a karya ta kare. Yanzu ba don mun gani da idonmu ba, in an ce maka akwai abin da mutum ɗan uwanka zai yi, a tattara mutane 500 a sa su ciki ya tashi bisa, ka yadda. Amma da ya zo fa, mun gani. Ko ba gaskiya ba? Da za mu samu ne kamar ya wata kila wani abu daban ne. Amma ga sun gani. Shi yasa a ka'ida idan an ce maka abu kaza matsayin shi ke ga, in kai adili ne, ya kamata ka matsa ka san wannan abin. Duk wanda ka gan shi su yana so ya san menene GO. Abin da ka so sani kawai kenan. Wata kila ji yake yi, to ya ce gani haka ne, shete. Imamu Ghazali da ya yi yawo duniya ya samu firka ne ke kan gaskiya. Ya rasa yadda zai yi, ya shiga Shi'a, ya shiga Sunna, ya shiga Mu'tazila, ya shiga Khawarij, ya shiga Qadariyya, ya shiga duk abin da ya shiga. Imamul Ghazali ran da ya kama sufaye sai ce, wa kana ma kana mimma lastu azkuruhu fazul khairan wala tas'al anil khair. Wai duk abin da ya kasance ya riga ya kasance, ko duk abin da ya gudana ya gudana, ya riga ya gudana, amma kai kaka tambaye ni akan wannan abin, ka zaci alheri kawai. Shi ne mai sufanci, a nan ya tsaya ya ga Allah. A nan ya Ga ka saye. Dole ya ce karya ne. Amma wanda ka gane menene sufanci ba ka fiye da wanda ba sufi ba wallahi. Yasa suke ji, amma abin da wani ya ce to me yasa kuma kuke faɗi? Ba muna faɗin sufanci ba ne, ko ba muna sufanci a faranti ba ne, muna kamfen ne. In kai kamfen, in ka zo sha a baka. So da yawa in ka kai iyayenmu mata ta sha kwalliya ta narke. To, ka iya gane cewa tana da manufa ita ma, amma ba ta buɗe baki ta gaya maka. In kana da hankali shi ka gane. Wai da aka ce ma wani mace, ha suna da wani abin daɗi. Sai yaro ya zo, kuma cewa abin daɗi ta gaban su yake. Shi yaro ƙarami ya yi ƙwace-ƙwace da mace ɗaya fitsari, shi ya zo duka shi ya susu da fitsari. Shi bai ci alama ba. Sai ya bibi shi ya sa baki. Shi bai ci alama ba, shi ce kai malam ya yi karya. Da ya girma ya gane, sai ce Allah malam da malam wani Allah ka sa ya gafarta mini, yanzu na gane abin da ake nufi. Ashe muna ya ganewa duk mutum da yake inkarin sufanci ko sufaye a addinin musulunci yaro ne, ko da ka kai Ibnu Taymiyya a ilimi.
Amin.
Don adalci malum mu na taɓa ji Shehu wasu ya ce, Shehu Ibnu Taymiyya mai ilimin gaske ne, ilimi ne sosai, mai ilimi ne sosai. Ka taɓa jin wani ya ga Shehu Tijani? Ba manufar mu kenan ka yabe shi ba, muna ne magana ne. Amma ya ce nasibi ne, mene ne ma'anar nasibi? Wanda bai ƙaunar Ahlul Bait. Ko da ilimin ka ya kai Ibnu Taymiyya, wallahi kana inkarin sufanci da sauranka. Saboda sufanci ba komi ba ne, maluma sun yi tarihin sufanci, sun yi ya fi dubu dubu. Dukkan su suna cewa wai yana fuskantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Ka zudda jikinka ka ba Allah kanka, magana kamar nuna yaya, in ka ga wani sufaye ka sani. In ka ga wani su ka sani, ba za ka sai a kana ba tu kai ne, wallahi kaza kaza, menene, haramun ne, shirka ne, wane ne, wane ne, kuma shi ba ka zo ba, ba ka yi wa kanka adalci ba. Har mun samu wani shi mahaukacin ababu yana cewa wai wallahi an Tijaniya duk abin da kuka gaba da shi ku sanar da ma'arifa ku ne ce kada kawo mana shi nan. Ma'arifa, ma'arifa, duk mutumin da bai san Allah ba wallahi wani zai raki lahira ko wane ne shi. Kada manta kamin a baka sallah fa la ilaha illallah aka fara baka. Kamin a baka sallah shi da aka fara baka la ilaha illallah. Wai ka san Allah sannan ka fara sallah. Ka san Allah sannan ka fara sallah. Sai ka ce wai kan wani ya wasa ya zo da sanin Allah nan nan. To yanzu ba kake so ka sani? Shaidan kake buƙatar ka sani. Duk wanda kuma bai da shugaba na kirki, to shaidan ya zama shugaban shi. Eh, yadda yake tafiya kenan. Duk wanda bai da shugaba na kirki, shaidani ya zama shugaban shi. Kuma ya kama janka, wallahi kana kallon la ilaha illallah ba za ku faɗi ba. Akwai babban malami da aka shiga ringa, babban malami ne mai ilimin gaske ne. Shan da zai kasan da wani Allah, ka kiyaye Allah. In ka ga Allah ya ƙyale kana siya baka cika ba ne, kafin ka bai cika ba ne. Dan da za fi da shi yanzu ya ga da yan Tijaniya suna kan gaskiya. Yana faman a dawo da shi na lamari ya riga ya cika. Shi yasa yan uwa kamin a su ga minti na wallahi ku lura duk mutumin da ya sauko unguwa ku yana faman ya raba ku. In ka yarda ya raba ka, wallahi kai ne 17. In ka yarda, in an raba ka ku yarda, ku koma kuna gaisuwa tsakaninku. Don shi ya raba tsakanin baban shi da shi, yana so ya raba tsakaninku kuma ku yarda. Ka ku yarda. Musulunci bai taba zuwa ya raba kan mutane ba, sai dai ya haɗa kan mutane. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Takbir! At-takbir!